A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na fassarar mafarki. A yau muna ɗauke da bayani akan wato mafarkai guda 10, wanda mafarkan nan guda 10 kowanne yana yin bayani ne akan wato kowanne alheri ne. Duk wanda ka gani alheri ne. In bashi ake bin ka kake wannan mafarkin, zaka biya ne, zaka samu abun biya. Idan wani ƙunci kake ciki, zaka fita. Idan kuma wato rashin lafiya ne, zaka warke. Idan mutum a prison yake, zai fita. Duk wata damuwa, in wata buƙata ce ka sa a gaba kake ta kikaka, to idan kana wa'innan mafarkai ɗaya daga cikin guda 10 nan, to ana maka bishara ne da cewa abin da kake nema wato ya samu. Ana maka bishara da haka. Na farko shine mafarkin al-miftah, mukulli kenan. Ɗan mabuɗi, mukulli. Idan kana ganin shi, to ƙasaitaccen alama ne na samun ijaba a cikin addu'a. Mukulli. Addu'a ta amsu, ga mukulli nan, ma'ana na buɗewa, na shiga cikin wato abin da kake roƙa, wato ana maka bishara da samuwansa. Mukulli ko kaga an baka, ko ka gan shi a ƙasa, ko ka gan shi a hannunka, ko kaga kana buɗe guri da shi, ko wani abu da ake buɗe shi da mukulli kaga kana buɗewa, wannan duk alama ce ta wato biyan buƙatu, fita daga damuwa, samun duk abin da ake nema. Mafarki na biyu shine audatul musafir, wato matafiyi kai mafarki ya dawo daga tafiya. Sawa'an ko da a mafarkin ne, ko da mutumin kuna tare da shi a gurin baccin ma, sai kai mafarki gashi wai matafiyi ne yayi tafiya kuma ya dawo. Ko kuma dama matafiyin ne sai kai mafarki ya dawo daga tafiya, ko da kuwa bai dawo a fili ba, to ba batun dawowarsa ake maka magana ba, ana gaya maka cewar wato wani abu da ka rasa ne, ko da kana yi wani sharafi kuma al'amura suka lalace, suka hargitse, suka yi waye, sai ka ga wannan, to ana nuna maka alhairai za su dawo, matsayin da kake kai zaka koma, ko ma ya zama wanda ya fi shi. Na uku shine shanu ƙosassu ko shaniya ko saniya ƙosasshiya. Wannan yana daga cikin mafarkai wanda wato ake son su. Ake son su, ƙosassun shanu wallahi, wato jalabi ne ya tsinke. Idan addu'a kake ta yi, kana ta buga salati da hailala da istighfari, kana ta jiran ƙofofi ta ina za su buɗe, sai kai mafarkin shanu ƙosassu, to wallahi ga arziki nan ya taho, ya tumfaro, kuma arziki irin mai yawan nan. Sosai, wannan garanti ko kokwanto babu, domin fassara ce ta annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salam. Sannan mafarki na huɗu shine kaga mamaci ya dawo. Da yawa ake wannan mafarkin, sai a ce wallahi malam mafarki ne duk ya tada min hankali. Na yi mafarki wa kakana da ta rasu, ko kakana da ta rasu, kakata da ta rasu, wallahi kuma sai na ga wai ta tashi, wai ta ce bata mutu ba, kaza kaza. Ai wannan ai mafarki ana son sa ai. Ana son sa. Ga mamaci ya ce ya dawo rayuwa da kansa, to wannan yana nuna al'amura wato za su kyautatu sosai insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba mafarkin firgita ba ne. Abinda ba a so a mafarkin mamaci shine ka gan shi yana fushi da kai, ko ya faɗa da kai, ko ya kai masa magana ya ƙi kula ka, ya ɓata rai, ko ya kokawa da kai. Wannan to kana cikin wani mummunan hali na wani muguwar ɗabi'a da ake so ka batta a wannan lokacin. Sannan mafarki na biyar shine samun waraka daga rashin lafiya. Sawa'an kai ne baka da lafiyan ko wani ne bai da lafiya. A mafarki sai kai mafarki gashi wai baka da lafiya amma ka warke, ai buƙata ta biya malam, a tashi a fara shiri da taimakon Allah. Ko kuma ga wani bai da lafiya a mafarkin amma ya warke, sawa'an a fili yana da lafiya ko bai da lafiya, ba ruwanka da wannan. A dai mafarkin a nuna bai da lafiya kuma ya warke. Sannan na shida, biyan buƙatu, biyan buƙata.
Shine shiga banɗaki kayi bayan gari. Shiga banɗaki kayi bayan gari ko kayi bawali, wannan dukkaninsu yana nuna gushewar damuwa, fita daga ƙunci, samuwar farin ciki, samuwar alkhairai. Sannan mafarki na takwas, wato izalatu sha'ar, gusar da gashi a jiki. Yauwa, gashi duka na jiki, mara, hamata, duka mutum yayi mafarki yana wannan, to wannan yana nuna zuwan alkhairai da biyan buƙatu, da kuma tafiyar damuwa da ƙunci, fita daga ƙunci. Sannan na takwas, alma'ul jari, wato mafarkin ruwa wanda yake mai gudana. Kana ciki kana wanka, a'a kana bakin gurin ruwa yana gudanawa yana tafiya, to wannan shima mafarki ne da yake bishara da samun kuɗi, samun alkhairai, biyan bashi, biyan buƙatu. Sai na tara, zaubanu thalj, wato ƙanƙara ta narke, narkewar ƙanƙara. Shima wannan mafarki ne kana kallo ga ƙanƙara tana narkewa tana narkewa, to imtihani ne da kake ciki ko bala'in da kake ciki ne na rayuwa, gashi nan yana narkewa zai koma ruwa, ma'ana kuɗi za su zo, alkhairai za su zo. Na 10, kai mafarkin alfijir ya keto, ketowar alfijir. Wannan shima yana bishara da cewa ga arziki nan ya gabato mai ɗimbin yawa. Arziki ya gabato mai ɗimbin yawa shine ketowar alfijir.